Takaitattun labarai na ƙasashen AES da kuma makwatan ƙasashe masu mahimmanci a ranar yau Laraba. A labaran yau za mu ji yadda tarayyar Najeriya ta samu sauƙin al'amari, inda ƙasar Burkina Faso ta sakar mata jiragenta ko jirginta wanda ta kama ranar Litinin. Za mu ji halin da Colonel Tigiri yake ciki, wato sojan da ya ikirarin juyin mulki a ƙasar Benin, da kuma wasu muhimman abubuwa da suke faruwa a ƙasar mu Jamhuriyar Nijar da ma makwatan ƙasashe. Kafin mu shiga cikin labaran gadan-gadan, idan wannan shine zuwanka na farko tashar Zandar TV Bentcat, muna tunatar da kai da ka danna subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sauƙaƙa maka da ba mu ƙarfin gwiwa wajen samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a kan lokaci. A labaran da muke samu, ƙasar Benin tana zargin ƙasashen AES, musamman ma ƙasar Burkina Faso. A wasu labarin kuma an ce ƙasar Togo da ba Colonel Tigiri mafaka, musamman ma yadda suka bayyana cewa ana neman shi. Wannan dai labarai ne wanda suka karaɗe kafofin sada zumunta a ranar yau Laraba. Duk da cewa ma har wannan lokaci ba a tabbatar da me yake faruwa a ƙasar ta Benin ba, amma wasu masu wuce gona da iri a kafofin yaɗa labarai suna amfani da wannan jita-jitar wajen yamutsa hazo da kuma nuni da cewa ƙasar Benin ta dawo cikin hayyacinta bayan kwana 2 da ta yi cikin hazo. Wannan abu ya zo daidai da lokacin da ƙasashen na AES suka muzanta wannan zargi, inda suka ce sam ba haka ba ne ba. Ba su ce ba bai cikin ƙasar, amma sun ce wannan labarin ba gaskiya ba ne ba. Wato musamman ma yadda ake yawo da wata takarda mai ɗauke da rubutun kan cewa shugaban ƙasar Burkina Faso ya bayyana cewa wato sojan da ya ikirarin juyin mulki a ƙasar Benin yana ƙarƙashin kulawar shi shugaban ko kuma kulawar wato Wagadugu. Kafar yaɗa labarai ta ORTB, wato RTB, ita ce ta hoto ta karyata wannan labari, inda ta ce wannan takarda ko kuma wannan labari da yake yawo a kafofin yaɗa labarai ba gaskiya ba ne. Bata kuma musanta cewa bai cikin ƙasar ba, kenan dai babu tabbaci akan yana ciki ko kuma bai ciki. A ɓangare ɗaya kuma, wasu masu amfani da kafofin yaɗa labaran sun zargi ƙasar Togo da ba shi shugaban sojojin da suka yi ikirarin juyin mulkin wato mafaka. Wannan dai duk yana zuwa wajen shashantar da hankalin mutane da kuma wato layantar da al'amarin ko siyasantar da shi domin a mayar da hankalin al'umma a wani ɓangare, a daina sanya ido abin da yake faruwa a ƙasar ta Benin. Za mu ci gaba da sanya ido da kuma samo muku abubuwan na gaskiya da suke faruwa. A ɓangare ɗaya kuma, tarayyar Najeriya ta yi na'am da matakin da ƙasar Burkina Faso ta ɗauka na sakar mata sojojinta da jirgin sojoji wanda ta kama a ranar Litinin. Jirgin da muka kawo muku labari kan cewa ya yi saukar gaggawa a ƙasar ta Burkina Faso. Bayan da suka fi hanyar tattaunawa a diflomasiyance ko a siyasance, gwamnatin ta Burkina Faso ta yi na'am da yadda Najeriya ta kaskantar da kai ko kuma ta nuna ladabi akan wannan mataki. Duk da cewa a kafofin yada labarai ko kuma ga 'yan jarida sun bayyana cewa su ba su karya doka ba, amma a bayan fage sun bayyana cewa sun yi kuskure, kuma wannan abu da suka yi ba zai ƙara maimaituwa ba. Hakan ya sanya ƙasar ta Burkina Faso ta ba tarayyar Najeriya sojojinta kuma ta cika musu riga da iska, ta ce to su koma inda suka hoto. Wannan yana nuni da cewa ƙasashen AES ba wai abu ma'abota wasa, wato ƙasashen AES ba ma'abota lamuntar wasa ba ne da wargi a wannan lokaci. Wannan yana nuni da cewa ƙasashen ba za su taɓa, wato ba za su taɓa ba da dama a ci gaba da yin wasa da hankalinsu ko kuma ana yi musu taɓe-taɓe wanda bai dace ba. Sai kuma batu na kan iyakar Nijar da ƙasar ta Benin, wanda a labaran da muka baku jiya an tsaurara matakai na musamman a wannan iyakar, inda muka samu labari na musamman kan cewa jami'ai, wato irin masu jan bra, wato ko kuma masu jan kyalle a hannu, su ne aka ware na musamman domin kula da wannan iyakar, musamman ma a halin yanzu yanda ake zargin cewa ƙasar Faransa tana so ta yi amfani da wannan damar wajen hargitsawa ko kuma hwaɗawa cikin ƙasashen AES domin ƙara tayar da wata tarzoma domin ta yi amfani da ita, musamman ma a yanzu yanda ƙasar ta Jamhuriyar Nijar take ci gaba da mayar da hankalinta wajen saye da sayarwa akan abubuwan da suka shafi na ƙasa ko kuma abin da yake da amfani, abin da yake fitowa ta ƙarƙashin ƙasar Jamhuriyar Nijar, musamman ma arzikin uranium. Ana ganin cewa ƙasar ta France tana so ta yi amfani da wannan damar ne domin dagula duk wasu lissafi lissafi ko kuma tanadin da ƙasar Jamhuriyar Nijar ta yi na mayar da hankalinta ga baki ɗaya wajen gina ƙasa kacokam da kuma kawo sababbin al'amari a fagen siyasa ko kuma wajen fagen gina ƙasa ta fannin kasuwannin duniya.
Duk da cewa shugaban ƙasa Général d'Armée Abdurrahman Tchiani mikiya ne mai hangen nesa, mai ba da labarin abin da bai faru ba cikin iko da yardar Allah, bisa nazari da hikima da hasashe da Allah ya mishi, abubuwa da dama wanda a halin yanzu suna nan suna ta faruwa ɗaya bayan ɗaya. Wato ba sai mun yi muku ƙarin haske ko kuma su bayanai ba, na san a matsayin ku na masu bibiyar labari kuna da masaniya akan yadda shugaban ya ta ba da labarin abin da yake faruwa a wannan iyakar ta Benin da tarayyar Najeriya. Wato ya ba da adadin sojoji da yadda aka gudanar da taro ko kuma da abin da ake shiryawa a wannan wuri. Wannan dai za mu iya cewa gaskiya ce take ci gaba da bayyana akan wannan al'amari na ƙasa. Idan muka dawo ƙasar mu Jamhuriyar Nijar, a ranar yau Laraba, Janar Tumba Muhammad ya halarci jihar Maradi domin jagoranta wani babban taro wanda ake shiryawa tsakanin tawagar gwamnati ko kuma mambobi na CNSP da kuma sarakan gargajiya, wato tsohi uwayen ƙasa, wajen ganin cewa an zakulo hanyoyin da za a ci gaba da gina ƙasa, musamman ma tsakanin shawarwari na sarakan gargajiya da kuma gwamnati na da mambobi na gwamnatin CNSP, inda ya samu tarbe na musamman a wato ya samu tarbe na musamman a yau a hilin jirgi na Maradi, da zaman ganin cewa ƙasashen sun ci gaba da yin abubuwan da suka dace wajen al'amari na yau da kullum. Wannan zuwan Sultan, wato sarki mai martaba na jihar Zinder, wato Sanda Umaru, kamar yadda muke gani a jihar ta Maradi, bayan da ya halarci wannan dandali ko kuma gidan sarki na jihar Maradi, wato ka Sultan de Gobir. Wannan dai yana nuni da cewa sarakan ɗaya bayan ɗaya sun halarci babban taron wannan domin jagorantar abubuwan da suke wakana, musamman ma a cikin ƙasashenmu. Za mu farko da faifan bidiyon mu ga yadda ya samu tarbiyya na musamman shi ma a fadar ta Maradi.
Amma gaishe, amma gaishe, amma gaishe, amma gaishe. Hattara ƙofa, hattara ƙofa, hattara ƙofa, amma gaishe. Amin, amin, amin. Amin, amin, amin,
Lafiya, salama ne. Kimtsawa sani da kyau gangara na alfahari. Kimtsawa sani da kyau gangara lafiya.
Takawa lafiya. Kimtsawa da alheri. Kimtsawa lafiya. Kimtsawa lafiya.
Insha Allah. Tsara lafiya. Tsara mu. Kyau. Amin shi amin shi amin shi. Amma gaishe, amma gaishe, rangwame, ai rangwame ana da.
Shugaban ƙasar Burkina Faso Kaftin Ibrahim Traore ya ƙaddamar da wasu muhimman kayayyaki na noma a ƙasar ta Burkina Faso a ranar yau Laraba, da zamar sauƙaƙa ma manoma wajen samar musu kayan aiki na zamani da kuma samun albarkacin gona mai tarin yawa, wato a shigo da manoma na ƙasar ta Burkina Faso zamani kamar yadda ƙasashen duniya suke tunƙaho a wannan lokaci. Magana ta gaskiya, Kaftin Ibrahim Traore wato zaki ne ko kuma sarkin aiki ne wanda babu yanda za a yi wannan mutum a kushe shi, musamman ma yanda mayar da hankali wajen gina ƙasa da kuma tallafa ma masu ƙaramin ƙarfi a fannin noma. Domin noma yana daga cikin abubuwan da suke kai ƙasa babban mataki da kuma samar mata da ci gaba na musamman wanda ya sha bamban da na sauran ƙasashe. Saboda haka ya zamanto dole a jinjina mishi. Bisa wannan namijin ƙoƙari da ya yi, dole ne mu jinjina mishi kuma mu fatan Allah ya sanya al'ummar ƙasar Burkina Faso su ci gaba da aiki ba dare ba rana domin amfanuwa da wannan damar da Allah ya ba su wajen ganin cewa sun fitar da ƙasar su, musamman ma ƙasashen AES, daga cikin kowane irin ƙange na wuya, su amfani da wannan damar wajen gina abincin da zai wadace su har ma su sayar.
Assalamu alaikum. Wato da yammacin jiya ne ƙasar Burkina Faso ta kammala bincike a inda ta saki wannan wato sojoji 11 da ta riƙe tana zargi da wato an kutso mata ƙasa ba tare da izinin ta ba, a inda kar ku manta a hukumance wato ita kuma wato hukumar sojojin sama na Najeriya sun ce an samu emergency, a inda wato dole ne su nemi wuri mafi kusa don su yi landing. In ba haka ba wato za su wato mutanen da ke ciki za su salwanta. To kuma sun bi dokoki na duk duniya, a inda duk inda jirgi ya samu matsala ka nemi waje mafi kusa ka yi landing, a inda sun ce sun yi haka. Ita kuma ƙasar Burkina Faso ta ce ba su samu izini ba. To sun gama bincikensu, a inda suka ga waɗannan sojoji guda 11 babu wani barazana tare da su, a inda tuni sun clearing ɗinsu, sun sake su, kuma sun umarce su su ci gaba su koma ƙasarsu. Wanda ke a hukumance hukumar sojoji na sama sun fito sun ce za su ci gaba da wannan mission ɗin, wato za su ci gaba da wannan tafiyar nasu zuwa wannan Portugal ɗin dai da suka ce za su tafi a je a yi wannan gyara ɗin. To dama abin da muke so mutane su fahimta, duk mutane ba su fahimta, wasu ba su da fahimta su, wasu kuma san rai ne, san zuciya, saboda abin da kake so baka so a taɓa shi. In aka faɗi wani abin da ba haka, mu kuma ba ma ƙarya dan a so mu, muna faɗin abu ne yadda yake. Kuma in za ka binciken iya binciken duniyar nan, haka za ka gani at the end, kuma za ka zo ka tabbatar da haka ɗin ne, saboda ba ma fitowa mai magana sai mun tabbatar da magana. An yi cece kuce akan wani abu da ya faru a ƙasar Burkina Faso, an yi hayaniya, an yi zage-zage, an yi waye-waye, saboda akwai rashin fahimta, akwai son zuciya, akwai abubuwa daban-daban, wanda yake da ƙarshe dai gashi dai an sake su ɗin dai. Wasu so suke a yi faɗa da Najeriya da Burkina Faso, wasu suke a yi hayaniya da Najeriya koko da ECOMOG da ECOWAS da su AES. Saboda ya kamata mutane su riƙa kai zuciya nesa, su riƙa tsayawa suna fahimtar yadda abubuwa suke, kuma a riƙa bin tarihi, a riƙa bin diddigi, a riƙa bincike na kwakwam. Ba wai iya waje ɗaya za ka bincike ba. Bincike da za ka yi, ka tabbatar ka bincike wajare daban-daban don ka tabbatar da sahihancin abu. To wannan abu da ya faru, a wasu ma suka fito suna cewa ai ƙarya ne ma, Najeriya bata taimaka wajen daƙile coup, wato juyin mulki a ƙasar Benin Republic, wanda ke an ga shugaban ƙasar nan ya dawo, ya shiga gidan talabijin, ya yi jawabi, har an kakkama wasu wanda suka yi yunkurin juyin mulki. Shi kuma shugaban su, Lieutenant Colonel Pascal Tigri, ya ɓace, ba a gan shi ba. Amma wasu sai su zo da bayani to deceive their gullible followers. Some mediocre minds suka fito suna wani hayaniya, unfounded, spreading unfounded story about the scenario a Burkina Faso da Benin Republic. This is terrible. It shows how far we hate ourselves in Africa. No wonder. So abubuwan is so terrible. Yau ne aka fara irin wannan hayaniyar a Africa? A ina kuke lokacin da Najeriya ta jagoranci ECOMOG aka je aka kwantar da tarzoma a ƙasar Sierra Leone a 1990? A ina kuke lokacin Najeriya ta jagoranci ECOMOG da sojojinta da kuɗinta da resources ɗinta da jiragenta, aka je aka kwantar, aka daƙile yaƙi, ba ma juyin mulki ba, aka daƙile yaƙi a Sierra Leone a 1990, aka daƙile yaƙi a Liberia a 1997, aka daƙile yaƙi a Darfur a 2004, aka shiga Malin da suka wannan Mali ɗin aka shiga, Najeriya ta jagoranta, aka je shi ma aka daƙile yaƙi, aka daƙile fitina da ta kunno kai a Mali? A ina kuke aka je Guinea Bissau aka daƙile fitina da ta kunno kai, Najeriya ta jagoranci wannan? A ina kuke Najeriya ta jagoranci ƙasashe, aka je ƙasashe daban-daban Afirka aka daƙile? Wannan foreign policy ne Najeriya, particularly a West Africa, being the giant of Africa, being the strongest military a West Africa. Wannan babu contention, a je a duba a gani. Foreign policy ne shi, it has been there. Shi ma Tinubu ya zo ya iske ne ya ci gaba. Don ma Najeriya ta faɗi, don babban giwa ta faɗi ma, har akwai wanda za su suka isa su yi ma Najeriya cin kashi? Babu. Najeriya ta faɗi, sun bar Boko Haram. Muna duk wanda ya bibi abubuwa da nake wallafa, muna caccakan gwamnatin Najeriya, muna caccakan shugaban ƙasa, muna caccakan policy na ƙasa, amma ba zai dace a ce wasu in wasu ƙasa su suna zagin shugaban ƙasa mu ba. Ba zai wuce wace wasu ƙasa su suna zagin ƙasar mu ba. Wannan kuma ba za mu yi. Amma mu duk wanda ya bi abubuwan da muke, muna we always muna caccakan gwamnati ga abin da ya kamata, ga matsalar da ta so ta saso na Boko Haram na waye ta kasa ce. Kuma abin da nake so mutane su fahimta, akwai bambancin tsakanin fada da 'yan ta'adda da kuma fada da ƙasa da ƙasa. Ya kamata mutane su fahimci wannan. Duk da mu muna har yanzu muna son gwamnatin mu ta tashi tsaye ta yaƙi wannan ta'addancin, amma mun san akwai bambancin tsakanin faɗa da ƙasa da ƙasa da kuma faɗa da ta'addanci. Faɗa da ta'addanci bala'i ne, saboda mutane ne wanda 'yan sari ka noke za su zo su sara, su je su ɓoye, su shiga cikin mutane su ɓoye, su shiga tsaunuka, su shiga daji su ɓoye. Ba kamar ƙasa da ƙasa ba wanda ke santa, wanda ke mun san rawar da Najeriya ta taka a yaƙi na Afirka as a regional powerhouse. Nigeria is a regional power don ta bar kanta ta tafi ƙasa ne. Don Nigeria is a regional powerhouse in terms of military strength. A West Africa, Nigeria babu mai ƙarfanta a West Africa. Babu mai ƙarfanta kwata-kwata a West Africa. A Africa kuma gaba ɗaya, don mata Najeriya ta bar kanta ta yi ƙasa ne. Shine ta dawo a na uku. Egypt na ɗaya, Algeria na biyu, Nigeria na uku a ƙarfin soja. Ba mutane suna ta kira Burkina Faso ƙawar Najeriya ce, ƙanwa ce a Najeriya. So Najeriya so nawa suna zuwa a shiga a kawo a kwantar tarzoma a Burkina Faso, a kwantar da tarzoma a Mali, bisa jagorancin Najeriya da kuɗi da sojoji da sojan sama da airport, a je a kwantar da tarzoma. Najeriya ta ba da gudunmawa sosai wajen kawo security a Africa, wajen kawo security a West Africa. Ta shiga ta amfani da kuɗinta, ta amfani da sojojin ta wajen kwantar tarzoma a wannan ƙasashe da na lissafa. To don kuma Najeriya ta koma haka, a ruwa ya daki babban zakara, har a ce wasu ƙasashe wanda yake ƙannai ne ga Najeriya su ce har za su zo a riƙa ma Najeriya cin kashi, a wasu ana zage-zage ana waye. Ba zai yiwu ba ko ana kyautata ma ƙasar ku ko ana girmama shugabanninku, ku ku riƙa zagin shugabannin Najeriya. Muna da issue da shugabannin Najeriya, muna da matsala da su. Duk wanda bidiyo na, duk bidiyon da nake, ina challenging, ina kalubalantan gwamnatin Najeriya, ina kalubalantan policy, wasu policy na, ina kalubalantan yadda har yanzu ta'addanci yake ce. Duk muna wannan ƙalubale, amma ko ba zai yiwu ba wasu ƴan ƙasashe ko ku killace shugaban ƙasar ku, ko ku zo kuna zagin shugaban ƙasar, ko ku killace ku ƙasar ku zo kuna zagin wata ƙasa. Ba zai yiwu ba. Ku bar mu caccaki shugaban mu, caccaki ƙasar mu, mu ƙasar mu ne guda. Ba za mu zo ƙasar ku mu caccaki shugaban ƙasar mu caccake. Akwai bidiyo da ne akan yadda ya kamata a yi amfani. Akwai ta'addanci a Sri Lanka wanda ya shafi kusan shekara 26 ana yaƙi, saboda ta'addanci ne, ba yaƙi gaba da gaba ba ne. So this is it. Wasu sun da sun fito ana ta hayaniya, ai ƙarya ne, Najeriya ba ta shiga da foreign. Duk ƙasa suna da foreign policy. Rasha ba tana zuwa wata ƙasa ba ta kama. Rasha ba ta, Iran da United Arab Emirates ba sa faɗa kan ƙasa da ƙasa. America ba ta shiga wurin. In America ne, in so Rasha ne ko America da waye jirgin su ya sami wannan matsala suka imagine za a yi masa haka. Ma'ana ma Najeriya cin duk da gudunmawar da Najeriya ta bayar a regional level a Africa, a West Africa, a Africa gaba ɗaya. Yanzu Najeriya ta koma haka regional power wanda kuke su ana ta bending, ana ta faɗin ƙarya. An je an daƙile. Who cares about the coup in Benin Republic? Who cares about what is happening there? Abun is getting too much. People don't understand. So mediocre, so gullible, so susceptible to deception and indoctrination. So terrible. It shows how far we've hatred ɗin da yake tsakanin Africa. No wonder Africa is so backward, saboda gaba ɗaya ma ba ma san juna. So this is terrible. Saka so suke ma a faɗa tsakanin Najeriya da Burkina Faso. How? You can't even compare. Burkina Faso kwata dududu sojojin su nawa ne? Sojojin su 12,000 ne. Army ɗin su just 7,000, wanda ke ko Bukavu Barrack na Kano ana da wajen 7,000 sojoji dubu. Army ɗin Burkina Faso gaba ɗaya. Jirgin yaƙin su just 20. Najeriya tana da jirgin yaƙi 250 fighter jet. Burkina Faso ba ta da navy ma. Najeriya tana da naval force, duk West Africa babu irinta. Mutane suna so a yi faɗa, shi kan shi Captain Bantur ai ya sani. To gashi yanzu an saki jirgin Najeriya, to sai kuma mene?